Daga gaskiya ne ko ba gaskiya ba, amma azabar kabari gaskiya ne. Har wasu suna mata suna komedi da ita, amma wala za ta zama gaskiya. Abinda suke fata sai ya zama musu gaskiya. Shine abubuwa ne da ake yanzu a media kawai don a samu viewers, a samu shares da followers. Ƙarya ce kawai zalla, har ma ka ga wani ya ɗauka da gaske ne. Wai ga wasu nan sun tona kabari sun yi mocking Allah, wai ga abin da ya same su. Shiri ne fa kawai fa, za a sa kyamara kawai sai a tona kabari a ce mutum ya shiga, wai ga ruwan sama ya zako, ga bala'in da ya same. Kawai duk wannan shiri ne, saboda na ga bidiyon ba ɗaya ba, mutane daban-daban suna irin wannan, kuma suna wa Allah ya gilanci ne, kuma zai zama gaskiya. Allah ta'ala ya ce alhakumut takasu, sai ce me? Hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce kuna alfahari da tara dukiya da yaya. Allah ya ce hatta zurtumul maqabir, ku bari sai lokaci yayi idan kun ziyarci kabari, ran da ka samu kanka a ciki. Allah ya ce kalla saya alamuna, ranan ne za ka gane. Summa kalla saya alamuna. Allah ya ce sannan ranar za ka ƙara ganewa. Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin. Neman tsarinka daga azaban kabari. Ai kowa ga yadda kabari yake, ba ta da kyan gani. Waje ne tilo wanda in ka ganta gaban ka sai ya faɗi. Amma kai ka taba kallon rijiya ka gaban ka ya faɗi? Eh? Amma me yasa an ka ai rijiyan kuma ta fi kabarin zurfi. Amma in ka kalli rijiya gaban ka bai faɗi. Amma in ka kabari gaban ka yana faɗi ko bai faɗi? Da aka ce ka nemi a tsari daga azabarta, ka nemi tsari daga azabar kabari. Wata tsohuwa ta shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi baya nan. Sai ta ce wa Nana Aisha, ba ni sadaka, ku kare kanku daga azabar kabari. Ba Yahudiya ce. Sai Nana Aisha take mamaki, domin tunda take bata taba jin jawabi game da azabar kabari ba sai rana. Sai abin ya bata mamaki, sai da manzo Allah ya dawo sai take cewa wata tsohuwa ta shigo gidan nan ta ce in ba ta sadaka dan mu tsara kanmu daga azabar kabari. Dama akwai azabar kabari? Sai annabi ce ƙwarai, wannan al'ummar tawa za a jarabce ta a cikin kabarinta, wato za a musu jarabawa. Shi kabari kuma masauki ne wanda ba a duniya ba ne kuma ba lahira ba ne. Azaban kabari gaskiya ne, gaskiya ne. Duk wanda ya ce ba gaskiya ba ne to ya jira sai ya je sai ya tabbatar daga gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Ko ba a ce maka akwai matsala ba, kai ka sa akwai matsala. Dan duk wanda ya tafi, duk bala'insa, duk mulkinsa, ka daina jin duriyarsa. Ko filashin bai yiwuwa. Allah bai taɓa halittar duhun da yake duhun kabari ba. Duhun da yake duhun kabari Allah bai taɓa halitta ba. To nan zaka tanaji abin da zai haska maka ita. Kuma abin da zai haska maka ita shine sallolinka, zikirorinka, karatun alkur'aninka, su ne abokan hiranka a kabari. In babu to babu. Shikenan. Malam, kabari ko ba azaba, ko ba azaba, kwanciyan kada ya ishe ka masifa. Wallahi alazim, kabari ko babu azaba, haka kawai dai a ce a je a aje ka, a kwantar da ka, a kwantar da kai har zuwa tashi kiyama, wannan ya ishe ka bala'i. Bare a ce akwai fitintunu da su biyo baya. Akwai jawabai da malamai suka yi, irin su Imam al-Barbahari cikin Sharh Sunna, irin su Sheikh Uthaymeen cikin Fatawar Sala, sun ka kawo jawabi game da tabbatuwan cewa azaba kabari gaskiya ne. Akwai ayoyi da dama da suka tabbatar da haka, amma dai akwai mutanen da suke karyata, suna cewa ƙarya ne, babu azaban kabari. Kuma ga hadisai annabi ya tabbatar da haka, ga ayoyi sun tabbatar da haka. In ka san me kake roƙa, ai ka san wallahi wannan ya wajaba ka roki Allah ya tsare ka daga su. Na farko ka ce Allah ya tsare ka daga azabar jahannama, kuma Allah ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Duk wanda ya je wuta ya wulaƙanta. Wulakanci na ƙarshe da Allah zai maka ya kai ka wuta. Shi yasa aka ce Allah duk wanda ka kai shi wuta, Allah ka gama wulaƙanta shi. Saboda haka kaga kenan in dai kana da hankali da sani ya kamata, to ai ko ya kamata ka nemi tsayar daga wuta. Ka duba yadda wuta take. Annabi ya ce mala'iku nawa ke riƙe da ita? Mala'iku 70,000 so 70,000, mala'iku miliyan 4 da wani abu.
Suke riƙe da jahannama. Annabi ya ce tana da linzami guda 70,000. Kowane linzami ƙwaya da akwai mala'iku 70,000 so 70,000 ke riƙe da ita. Kowane linzami mala'iku 70,000 ke riƙe da ita, suna janta. Dama Allah ya ce waji a yau mai izin bi jahannam. Ranar da Allah zai fito, waje a rabbuka wal malaku saffan saffa, Allah zai zo ga mala'iku su yi sau. Allah ce a ranar sai ya zo da jahannama. Zuwan da za su yi da ita shine za ta zo ga ta nan suna jawo ta, ya jurunaha, suna janta tana jan su. Mala'iku 70,000 su, kowane mala'ika da ya isa kifar da duniyan nan. Ya isa ka gane girman wuta da irin shiri da Allah ya mata. Amma su za su jawo ta zo da ita gaban Allah. To yanzu wannan bala'i, in mutum bai nemi tsari daga ita ba, ai akwai matsala. Annabi ya ce wannan zafin rana da kuke ji, tsananinta da wannan zafi da kuke ji, Allah ya ce yana daga cikin hucin jahannama. Ka duba zafin nan da ake yi fa. Annabi ya ce yana daga cikin hutun jahannama. Annabi ya ce idan kun ji wannan yanayi na zafi, ku wato ainihin jinkirta lokacin sallah. An fahimta? Idan tsanar rana ya rana, annabi ya ce ku dan jinkirta lokacin sallah, saboda wannan hucin yana daga hucin jahannama. In zafi zafi sai ga har kafanka baka so saka akan kwalta ko siminti. Zaka ji zafin bala'i, kana neman sauƙi, hutu ne daga cikin hucin jahannama. Mutum wanda yake so ya shiga yanzu wannan, in baka nemi tsari da ita ba, ya zaka yi? Za a zo da ita gaban Allah, tana hango mujrimai, idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Abbas an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimuhum hadha du'a. Ibn Abbas ya ce annabi ya kasance yana koyar da sahabbai wannan addu'a. Sai ce kama yu'allimuhum surata min alquran, kama yadda yake koyar da su sura daga cikin alqur'ani. Ya qulu, yana cewa sahabbansa, qulu, ku ce, Allahumma inna na'udzu bika min azabi jahannama. Allah, muna neman tsarinka daga azabar jahannama. Wa a'udhu bika min azabil qabr. Ina neman tsarinka daga azaban kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Ina neman tsarinka daga fitinar Dajjal. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Kuma ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da mutuwa. Wannan addu'an ne annabi ya ce kar ka sallama sallah sai ka yi ta. Shine wasu suke cewa to ko wajibi ne. To shine a hadisi na 95 sai Imam Muslim ya faɗa, ya ce ƙalal Imam Muslim fi sahihihi. Imam Muslim sai ya faɗa a cikin sahihin sai ya ce balagani anna Dawusan, labari ya iso min cewa Dawus ya ce ƙala libilihi, yana cewa ɗansa, a da'auta biha fi salatika, da kai sallah ɗazu kayi wannan addu'an? Ƙala la, sai ɗan nasa ya ce a'a, ban yi ba. Ƙala, sai ya ce a id salataka, je ka maimaita sallanka, je ka ƙara yin sallah. Kaga shi a wajen shi menene? Wajibi ne kenan ko? Yana nufin wanda bai yi wannan addu'an bai sallama sallah bai da sallah. Amma magana gaskiya ba haka ba ne. Magana dai gaskiya shine sunna ce mai ƙarfi yinta. Amma dan mutum bai yi ta bai sallama sallah, sallar shi tana nan garau. Amma sai dai kawo kanka ya aiko, tunda kaga irin wannan abin kuwa in ka san me kake roƙa, ai ka san wallahi wannan ya wajaba ka roki Allah ya tsare ka daga su. Na farko ka ce Allah ya tsare ka daga azabar jahannama, kuma Allah ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Duk wanda ya je wuta ya wulaƙanta. Wulakanci na ƙarshe da Allah zai maka ya kai ka wuta. Shi yasa aka ce Allah duk wanda ka kai shi wuta, Allah ka gama wulaƙanta shi. Saboda haka kaga kenan in dai kana da hankali da sani ya kamata, to ai ko ya kamata ka nemi tsayar daga wuta. Ka duba yadda wuta take. Annabi ya ce mala'iku nawa ke riƙe da ita? Mala'iku 70,000 so 70,000, mala'iku miliyan 4 da wani abu suke riƙe da jahannama. Annabi ya ce tana da linzami guda 70,000. Kowane linzami ƙwaya da akwai mala'iku 70,000 so 70,000 ke riƙe da ita. Kowane linzami mala'iku 70,000 ke riƙe da ita, suna janta. Dama Allah ya ce waji a yau mai izin bi jahannam. Ranar da Allah zai fito, waje a rabbuka wal malaku saffan saffa, Allah zai zo ga mala'iku su yi sau. Allah ce a ranar sai ya zo da jahannama. Zuwan da za su yi da ita shine za ta zo ga ta nan suna jawo ta, ya jurunaha, suna janta tana jan su.
Mala'iku 70,000, su kowane mala'ika da ya isa kifar da duniyan nan. Ya isa ka gane girman wuta da irin shiri da Allah ya mata. Amma su za su jawo ta zo da ita gaban Allah. To yanzu wannan bala'i, in mutum bai nemi tsari daga ita ba, ai akwai matsala. Annabi ya ce wannan zafin rana da kuke ji, tsananinta da wannan zafi da kuke ji, Allah ya ce yana daga cikin hucin jahannama. Ka duba zafin nan da ake yi fa, annabi ya ce yana daga cikin hutun jahannama. Annabi ya ce idan kun ji wannan yanayi na zafi, ku wato ainihin jinkirta lokacin sallah. An fahimta? Idan tsanar rana ya rana, annabi ya ce ku dan jinkirta lokacin sallah, saboda wannan hucin yana daga hucin jahannama ne. In zafi zafi, sai ga har kafanka baka so saka akan kwalta ko siminti.